Ina ƙalubalanta kowane bature a duniya. Duk da ban iya turanci ba, mutane suka ce an faɗa min me ake nufi da redesigning. Duk mutumin da yake da wannan ₦1,000 tsohuwa sabuwa gata gata, ya je ya samu masu rini wanda suke rina shadda, ya je ya kai musu ita su rina ta zuwa bulu, su rina ta zuwa a sa ta a wani, kada a sa rinin yayi yawa, ɗan tira ta kaɗan, a bata ta bushe. Idan ka ɗauko ta ka sa mata iron ka goge ta, za ka tafi ka canja ka batar da ita ba tare da wani ya gane ba, saboda su ma haka suka yi. Tsofaffin kuɗi ne aka yi wa fenti, ba wai sababbi aka buga ba. Ina ƙara faɗa maka, ina ƙalubalanta duk wanda ya ce an buga kuɗi sababbi ya nuna mun bambanci. Ai aga ta nan, ai akwai tsofaffin a wurin kowa, akwai sababbin a gurin kowa.
Wasu suna fargaba kada waɗannan bayanan da kake yi ka shiga zugar 'yan shafukan sada zumunta ne wanda suke cewa waɗannan sabbin kuɗi an sa musu bula suna gogewa. Daga baya akwai kafa yaɗa labarai ma da ta zo ta bidiyo haka don ta fayyace gaskiya da irin waɗannan abubuwa. Ba ka fargaba kai ma kada a ga cewa ka shiga zugar 'yan shafukan sada zumunta ba tare da tartibin bayani ba?
Alai Zaharaddini, a tarihi na rayuwata duk mutumin da ya san ni zai gaya ma bana ƙarya. Tun ina yaro ba a san ni ba a ma wani ma ba zai baya zagin wani ko wani baya ha'inta wani a gabana dan sai na faɗa.
Masu bibiyar mu, barkanmu da warhaka, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To a wannan karan mun gayyato muku Honorable Gudaji Kazaure, wanda a baya-bayan nan ya ce ya shiga cikin 'yan Najeriya da suke nuna shakku da rashin gamsuwa da yadda Babban Bankin Najeriya ya sauya fasalin takardar kuɗi ta Naira. Honorable, barka da warhaka.
Alhamdulillah, Zaharaddini, barka da warhaka.
Kana nuna kamar baka gamsu da takardar kuɗi ta Naira ɗin nan sabuwa da ta fara aiki a Najeriya ba, kamar me kake nufi ne?
Eh to ai abun da nake nufi shine, na farko dai idan zaka iya dubawa kafin ce komai, wannan shine sabon kuɗin da ake magana.
Haka, takardar Naira ba, ₦1,000.
Wannan ita ce ko 1,000 da aka ce ake magana.
Takarda, sabuwar takarda kenan ko?
Yawwa, gata. Wannan ita ce tsohuwar da ake magana. Yawwa, sannan wannan ita ce shine bayanta ko?
Haka.
To, da Allah ina so jama'a duk wanda yake da ita a ko ina yake a faɗin Najeriya ko a duniya, ya sa ta ya duba ya gani akwai bambancin ko da ɗigon biro a jikinta.
Ba ga abin nan ba haka, wannan tana da sabuwa haka da ɗan wani launi-launi jikinta, ai akwai bambanci.
Bambancin fenti ne kaɗai, domin ba a yi firintin ɗin kuɗi a Najeriya ba, ba a yi firintin sabon kuɗi a Najeriya ba. Wanda duk ya ce maka ya yi firintin sabon kuɗi a Najeriya, ka ce masa na ce ƙarya yake yi, ba a yi firintin sabon kuɗi a Najeriya. Kuɗin da aka buga ne a shekara ta 2022 tsofaffi.
To ka ce ba a yi sabbin kuɗi ba, waɗannan kuɗin da muke gani a ina aka same su kuma ga su sabbi fil?
To in ka duba wannan ɗin ma da na nuna maka, ai sabuwa ce fil, gata gata, kuma ka duba ga 2022 ce, gata nan a rubuce. Waɗannan ne waɗanda ba su shiga hannun bankuna ba, wanda suka rage a hannun Central Bank, kuma ba su da yawa, ba su da yawa sosai.
Su aka ɗauka aka je aka yi wa fenti. Da aka yi musu fenti, sai aka ce redesigning. Ina ƙalubalanta kowane bature a duniya, duk da ban iya turanci ba, mutane suka ce an faɗa min me ake nufi da redesigning, kamar yadda Central Bank ta faɗa, sake fasali kenan. Su kuma repent suka yi, repenting old currency. Tsofaffin kuɗin ne na da suka ɗauka daga stones wanda ba su raba wa bankuna ba, sababbi kar, aka je aka yi musu fenti. Kuma abinda hankalinka zai tabbatar maka da wannan, saboda kuɗin 'yan kaɗan ne, ba buga su aka yi ba, sai suka fito da hikima suka ce duk mutumin da ya taho daga kowane gari ko daga ƙauyen ƙayayau ya zo da kuɗi a hannu banki, ba za a musanya mai a bashi kuɗinsa ya koma da su a hannu ba, sai dai ya buɗe account, saboda babu kuɗin da za a bashi. Wani na iya zuwa da miliyan 50, kuma a bankin kwata-kwata ma ba su da miliyan 5, domin kuɗin da aka buga babu. In an yi firintin kuɗi da yanzu kowane banki suna da aƙalla ka samu miliyan 1000 zuwa miliyan 2000 a kowane banki da ke Najeriya. Amma a yau ina tabbatar maka da sai suka yi hikima suka ce in ma ka kawo farin kuɗin a banki an karɓa, bayan ka tafi kuma ka rubuto cek ka zo ka karɓa don ka tafi kasuwa ka yi hidimarka, sai Central Bank suka ce a'a, ba za a baka wannan kuɗin da ka zo cirewa ba a kan kanta, sai dai ka tafi mashin ATM ka ɗauka. Kuma ATM sai aka ce ba za ka ɗauki abin da ya wuce 100,000 a rana ba, 500,000 a sati. Saboda haka kaga babu kuɗin da za a baka, shi yasa aka kawo wannan hikimar, domin in aka ce za a baku kuɗin ku da kuka kawo a musanya muku, to za asiri zai tonu.
Ba ka ganin kamar ko wani dabaru ne na sirri haka, saboda watakila wasu za su je su yi wani abin da takardar kuɗin, misalin an ce za a yi haka, sai suka ba mutane mamaki yadda ta haka ɗin shine za a tabbatar da tsaro a takardar kuɗi ta naira ɗin?
To ai gashi ina faɗa yanzu, duk mutumin da yake da wannan ₦1,000 tsohuwa sabuwa gata gata, ya je ya samu masu rini wanda suke rina shadda, ya je ya kai musu ita su rina ta zuwa bulu, su rina ta zuwa a sa ta a wani, kada a sa rinin yayi yawa, ɗan tira ta kaɗan, a bata ta bushe. Idan ka ɗauko ta ka sa mata iron ka goge ta, za ka tafi ka canja ka fatar da ita ba tare da wani ya gane ba, saboda su ma haka suka yi. Tsofaffin kuɗi ne aka yi wa fenti, ba wai sababbi aka buga ba. Ina ƙara faɗa maka, ina ƙalubalanta duk wanda ya ce an buga kuɗi sababbi ya nuna mun bambanci. Ai aga ta nan, ai akwai tsofaffin a wurin kowa, akwai sababbin a gurin kowa. Kowa da duk mai hankali da ƙwaƙwalwa ya je ya haɗa su, ya duba ya ga akwai bambanci ko na ɗigon kan biro.
Ka yi bincike ne ka gano haka, koko dai kai ma ka shiga sahun 'yan Najeriya ne masu cewa ba a canza wa kuɗin nan fasali ba daga kallon takarda kawai?
Duk mutumin da ya san ni ya san sana'a ta ce printing daga shekara 20 zuwa yau. Duk mutumin da ya san ni ya san shekara 20 zuwa yau ina da printing press a Kano. Ina buga takardu kala kowane iri. Ina buga magenta, ina buga cyan, ina buga yellow, ina buga black. Saboda haka babu wata kala da za a layance mini a wajen printing ɗin takarda. Sana'a ta ce, ina da kamfani da mashina na printing, Fatoma Printing Press, number 18A Magaji Rumfa, Nasarawa GRA a Kano. Yanzu haka in ka je zaka iske ana printing. Yanzu haka magana da nake da kai, zaka je ka iske ana buga takardu kuma kala, complete kala. Saboda haka na san yadda ake cire takarda, na san kuma yadda ake buga sabuwa. Ina da ilimi, ba da ka nake magana ba, sana'a ta ce. Duk wanda kuma ya san ni zai gaya maka sana'a ta ce, kuma ga ofis ɗin da na gaya maka.
Abin da wasu suke magana shine a shafuka na sada zumunta ana zarge-zarge cewa waɗannan sauya fasalin nan kuɗi na naira an kashe naira kaza, an kashe naira kaza, to amma babu gaskiyar wannan bayanin. Binciken da kake yi a wannan kwamitin naku ya samu bayanai kan ko nawa CBN ta kashe wuraren sauya fasalin kuɗin nan, kuma guda nawa aka yi sababbi aka sauya wa fasalin?
In ka kula, a majalisa ma an tambayi ita deputy CBN gwamna da ta zo majalisa a madadin shi gwamnan babban banki. An tambaye ta za ta iya faɗar adadin nawa aka buga? Saboda ba bugawar aka yi ba, ta ce ba ta san adadi ba, kar ta faɗa ta yi ƙarya. Sannan za ta faɗi nawa aka kashe wajen bugawa, shi ma ta ce ba ta san adadi ba. Abu ne ba a rubuce. Idan bayan za a yi gwamnati ta fidda kuɗi babu adadi a rubuce, haka bayan za a buga kuɗi ba a san nawa aka buga ba. Ba a buga kuɗin ba, sannan kuɗin da aka cire sun fi tiriliyan 2, abinda bincike ya nuna. Sama da tiriliyan 2. Shi yasa nake faɗa maka, kuma ba a taso wannan ka faɗa wa kowa a Najeriya. 1 September shugaban ƙasa ya yi kwamitinmu, muka fara bincike, ba a taso magana canja kuɗi ba sai da aka ga mun ɗauko gadan-gadan bincike zami na tiriliyoyi da suka ɓata. Sai aka ƙirƙiro canja kuɗin domin ya samu da abin da yake hannunsu a har haɗa a ƙirƙiro hanyar da za a ce ai an kashe tiriliyan kaza, ko kuma a'a an dawo da tiriliyan kaza, amma ba adadin da na faɗa ba ne suka kai. Hikima ce aka ƙirƙiri wannan. Duk mai hankali zai san cewa idan an canja kuɗi, in ka kawo kuɗinka daga ƙauye za a musanya ma kuɗi ka koma da kayanka. Dan me za a ce in ka zo da kuɗinka ba za a musanya maka ba? Sai dai ka buɗe akawun bayan kai baka taɓa ma sanin banki ba. Daga ƙauye ka zo garinku babu banki, babu wutar lantarki.
Wasu suna fargaba kada waɗannan bayanan da kake yi ka shiga zugar 'yan shafukan sada zumunta ne wanda suke cewa waɗannan sabbin kuɗi in an sa musu bala suna gogewa. Daga baya akwai kafa yaɗa labarai ma da ta zo ta bidiyo haka don ta fayyace gaskiya da irin waɗannan abubuwa. Ba ka fargaba kai ma kada a ga cewa ka shiga zugar 'yan shafukan sada zumunta ba tare da tartibin bayani ba?
Alai Zaharaddini, a tarihi na rayuwata duk mutumin da ya san ni zai gaya ma bana ƙarya, bana faɗar abin da ba gaskiya ba, kuma bana faɗar abin da ban sani ba. Kuma duk abin da ka ga na faɗa ina da hujja, sannan ba wai zan faɗe ta ba ne don wata manufa, ko don in ɓata wa wani, ko don a bani wani abu, ko don in samu wani abu. Tun ina yaro ba a san ni da ba a ma wani ma ba zai baya zagin wani, ko wani baya ha'inta wani a gabana dan sai na faɗa. Kamar yadda ka faɗa cewar a majalisa ba a kashe mu raba a gabana, ana tsoron a sanar da ni dan an san zan faɗa. Haka Allah ya yi ni tun ina yaro. Duk abin da aka yi na rashin gaskiya yana ko ni ne rashin gaskiya sai na tona wa kaina asiri, sai na faɗa na yi. Saboda haka ba na ma kallon wani social media in banda yanzu da ka faɗa mun, wallahi rabon da in kalli social media wani kafa in tsaya in yi minti 10 ina kallo, wallahi na manta. Ba na yi. Amma ina tabbatar maka da wannan kuɗin tsofaffin kuɗin mu kuɗi ne da suka rage ba a raba wa bankuna ba, wanda aka buga a shekara ta 2022 su ne aka yi wa fenti, amma ba a buga sababbin kuɗi a Najeriya ba. Fenti aka yi wa waɗannan kuɗin.
Kuma 'yan kaɗan ne ba za su iya wadata a musanye kuɗin da ke hannun al'umma ba, don kada a gane asirinsu ya tonu, sai aka kafa doka in ka kawo kuɗin ba za a maida maka, in ka zo da lakadan ba za a baka lakadan ba, sai dai ka buɗe account. Ai sun sani sarai sama da mutum miliyan 60 a Najeriya ba su da account.
To yanzu Ina mafita kenan ga 'yan Najeriya da wannan sauya fasali na takardar kuɗi da ma dai sabbin dokokin abin yake shafar su, ina mafita?
Miliyan 60. To kamar yadda ka ga na tura maka wannan labarin, na tura wa ita minista ta kuɗi ta Najeriya yanzu ta WhatsApp ɗinta da hoton kuɗin. Na kuma faɗa mata ta yi gaggawa ta je ta sanar da shugaban ƙasa ba a buga kuɗi ba don kada a taɓa wannan tiriliyoyi daga lalitar gwamnati. Kada kuma ya ba da ko kwabo wajen buga kuɗi. A ɗauki kuɗin a kai ƙasashen Turawa kamar nan inda kuke, ko Germany ko Ingila. A tabbatar a gwada su a gani in ba fenti aka yi musu ba.
Mutane suna mamaki, shin me yasa har yanzu shugaba Muhammadu Buhari bai janyo ka ya ji waɗannan bayanan da kake faɗi ba? Ga wani zargi yanzu ka sake zuwa da shi. Anya kuwa Gudaji, wannan zarge-zarge da kake yi ba shi kansa shugaban ƙasa yana ganin ba su da wani tasiri ba, shi yasa yake kau da kai akai?
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya haɗa mu da jami'an 'yan sanda na farin kaya, ya ce mu tafi mu yi aiki, mu yi bincike, domin su kaɗai ya amincewa a matsayinsa na ya auna su ya ga su ne sahihai, suke da inganci, suke da kamanta gaskiya. Kuma kamar yadda ka sani, ya kirawo su ya faɗa musu cewar su ci gaba da bincike kamar yadda ya sa su, inda dama cewa in je in same su, kwamitinmu ya sa su su yi binciken. So ba a dakatar da bincike ba, yanzu maganan da nake maka ana bincike. Shugaban ƙasa ba sai ya ganni ba, iyakaci abin da nake so in gan shi, akwai wasu takardu da aka rubuto cewar an dakatar da kwamitinmu wanda ba na ga babu sa hannun shi a jiki. Sannan akwai account da muka bincika, muna son ya ƙara fitowa ya faɗa mana cewar mu kutsa mu shiga wuraren da aka hana mu shiga, kamar NIFS da bankuna. Mun rubuta musu takarda da worksheet su cike mana su dawo mana da shi, ba su ba. Central Bank ta ba su, ta tsorata su, ta hana su su ba mu, ta rubuta musu abin da za su rubuto mana, suka rubuto mana rubutu bai ɗaya gaba ɗaya, bankunan kalar rubutu iri ɗaya, abu ɗaya suka rubuto mana, bambancin kawai sunan banki da sunan masu sa hannu, amma abin da suka rubuta iri ɗaya dukansu su 27 ɗin, inda za ka san cewar rubuta musu aka yi suka kwafa.
Ka yi magana a wasu bidiyo naka na baya-bayan nan kana cewa kana zargin shi kansa bankin nan CBN ya fara ƙoƙarin ya ɓadda san waɗannan kuɗaɗe da kake zargi. Shin ba ka fargabar misali ci gaba da jinkirin nan, misali reshe zai iya juya da mujiya, musamman yadda za ka iya samo hujjojin da za ka wanke kanka daga waɗannan zarge-zarge da kake yi?
To abin da nake faɗa maka, duk a zargin da nake yi ina da takardu, ba wai da ka nake yi ba. Kuma ko yanzu idan ka duba da ake wannan maganar, ka karanta nan ka gani, me ka gani?
Gashi nan.
Kana gani?
Takarda ce da aka tura wa shugaba Muhammadu Buhari.
Aka rubuta masa.
Haka.
Wani kwanan wata ka gani?
Wato 10 ga watan Janairu ɗin nan, kamar a iya cewa a cikin makon nan.
A za ka ce dai a jiya.
Haka.
To wannan report ne na kwamiti inda za ka san cewar bai dakatar da mu ba, aiki muke yi muna kuma ko da ban je ba ina aika mai yana aiko mini to wasu kafofi da Allah ya hore mana. Saboda haka aiki muna nan muna aikin mu, kuma abin da za ka ji na fito na faɗa maka cewar wannan shiru da aka yi Ko ana neman a canja wani abu don maganar da kai don kar ta kasance a zo. Jiya Central Bank ta ɗauki wasu kamfanoni guda huɗu. Kana ji ko? Wannan kamfanoni guda huɗu da aka ɗauke su ƙwararru ne wajen bincike na forensic auditors ne. Kowa ya san su. Central Bank sai ta yi gaggawa ta ɗauko su, ta ce za ta biya su su je su yi mata bincike, su fito mata da ƙididdiga nan da 'yan sataye kaɗan. To sai muke ganin haɗa baki aka yi da su, domin baya da za ana zargin ka kuma kai za ka ɗauki wanda zai bincike ka ka biya shi. To za ka biya shi ne ya maka abin da kake buƙata. Za a shiga ne a je kan kwamfutoci, duk zargin da muke a goge, sai bayan an goge sai a zo a ƙaryata mu, a ce ƙarya muke yi. Shi yasa ne sauri ne gaggawa na sanar da jami'an tsaro domin a dakatar da su, kada su je kan kwamfutocin nan su goge wannan zargi da muke yi na tsawon shekaru da kuɗin da aka tara, kada su je su goge.